Wanda a cikin ikonsa da kaddarawarsa da baiwarsa ya ba mu dama da kuma ikon ganin wannan yammaci mai albarka. Yau muna 22 ga watan Safar, shekara 1448, hijira Annabi Muhammad sallam daga Makka zuwa Madina, wanda yau ya dace da 5 ga watan 8, shekara 2026 miladiyar haihuwa Annabi Isa ɗana na Maryam, idan har tarihi ya inganta, inda muke haɗuwa a kowane yammaci na Laraba, dare na Alhamis, a wannan ɗakin taro na makarantarmu da aka saba gani da kuma ji ko sauraronmu ko bibiyanmu, Madrasatul Khalid bin Walid Islamic Academy da ke nan Dutsen Kura Hausa, kusa da Police Staff Quarters, Adama Road, a cikin garin Minna, jihar Neja, a tarayyar Najeriya, inda muke karatu a cikin littafin Umdatul Ahkam min kalami Khairin Anam sallallahu alaihi wasallam. Idan muka manta, muna cikin Kitabul Haid, ko shine muka shiga a satin da ya gabata, karatun ya tsaya kuma ko saboda lokaci. Mala ya ce babul haidi, babin da ke magana akan al'ada. A satin da ya gabata mun yi bayani mai al'ada, ko abinda muka yi mukaddima kenan, mai al'ada da yadda Allah ke abin nan ɗinta. Mala ya ce an Aisha radiyallahu anha anna Fatimata binta Abi Hubaysh سألت النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقالت: إني أستحاض فلا أطهر، أفأدع الصلاة؟ قال: لا، إن ذلك عرق، ولكن دع الصلاة قدر أيام التي كنت تحيدين فيها، ثم اغتسلي وصلي. وفي رواية: وليس بالحيضة، فإذا أقبلت حيضة فاترك الصلاة فيها، فإذا ذهب قدرها فاغسلي عنك الدم وصلي. An samu hadisin nan daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce anna Fatimata binta Abi Hubaish, lalle Fatima yar Abi Hubaish, sa'alat nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi sallam, ta tambayi manzo Allah tsira da amincin Allah su ta gare shi. Fa qala, ta ce: inni ustahadu, ni ina jinin ciyo, jini mai kwaranya, jinin da bai da excuse, jinin da bai da lokaci. Fala atuhur, bana ganin tsarki. Shi jini ne wanda ke zuwa jinin haila, ana cire shi jinin istihala, jinin istihala, jinin ciyo. Shi yana zuwa ne ba lokaci, zuwa kawai yake ta yi. Ta ce ba ta ganin tsarki. A fa'ada usala, to tun da wannan jinin na zuwa, shin zan daina sallah kenan in jira ya ƙare duk da ba na ganin tsarki? Ƙala, manzo Allah ce: la, a'a, wannan jinin ai ba al'ada ba ne. La, inna dhalika irkun, wannan jijiya ce, jijiya ce. Walakin da'i salah, abinda zaki ki daina sallah, qadara ayyamin lati kunti tuhidina fiha, gwargwadon kwanakin da da can kunti kin kasance tuhidina fiha, kina al'ada a cikin wannan kwanakin. Kenan wannan dama ta saba, ta saba mi jinin al'ada, ko mumayyiza ce, ta iya bambanta jinin al'ada da wanda ba jinin al'ada ba. Saboda ba yanzu ta fara jini ba, jinin ya daɗe tana yi, yanzu kuma sai ya zarce mata daga kwanakinta, ya za ta yi? Shine Annabi sai ce da ita wannan jinin jijiya ce, ba al'ada ba ce. Mun gane? Shine ta daina yin sallah gwargwadon kwanakinta na da kafin wannan jinin ya zo. In kwanaki 6 take yi, to yanzu ta rinka kiyaye wannan kwanakin guda 6. Farkon wata ne ko tsakiyar wata ko ƙarshen wata, kwanaki 5 ne, kwanaki 7 ne take yi na al'ada, ba ta samun ta yi sallah saboda wannan al'ada, to ta kiyaye wannan kwanakin. Qadar ayyami, wannan qadar ayyamin lati kunti tuhidina fiha, gwargwadon kwanakin da kika kasance kina yin al'ada a da. Thumma gtasili, sai ki wanka, wa salli, ki sallah. Wa fi ruwayata, a wata ruwaya, wa laysa bil haida, ba al'ada bane shi wannan jinin, ba al'ada bane. Fa idza aqbalat haidatu, idan al'ada ta zo, lokacin al'ada ta zo, faturki salata fiha, ki daina yin sallah a cikin wannan kwanakin, ki daina duk abin da aka hana mai al'ada.
Fa idza dhahaba qadruha, idan gurgudan kwanakin sun wuce wanda kika saba yin al'ada a da sun wuce, amma kuma akwai jini, faghsili anki dama, to ki wanke jinin, ma'ana ta yi wanka, wasalli, ki sallah. Kuna ganewa? Wasalli, ki sallah. Hadisi na gaba, dan yana da alaka da wannan hadisin, sai mu zo kuma magana a cikin wani littafi. Malice an Aisha radiyallahu anha anna Ummi Habiba ustuhidat 7 sinin. Ummi Habiba tana jinin ciyo, jinin istihala shekara 7. Kullum jinin zuwa yake, ba ya ɗaukewa, shekara 7. Ta daga cikin mata masu yin jinin istihala a zamanin manzo a Madina. A wata ruwa an ce mata ne guda bakwai, to tana cikin su. Akwai ruwa ta ce aka ce hada mata cikin ɗaya daga cikin matan manzo Allah, amma malamai suka ce hadisi ne da ifi. Amma dai mata ne su bakwai a zamanin manzo aka san su wannan matsala ta wannan ciwo na istihala. To jinin wucewa yake yi, zuwa yake yi, shekaran ta 7 tana jini. Fasa'alat Rasulullah an zalika, ita tambayi manzo Allah me hukunci wannan jinin, ya za ta yi, jinin na zuwa baya yankewa. A da ka mai da shi cikin malam mai dashi ko a fitar da shi waje, amma inda ka aishi na ayyar za su yi abin. Ya za ta yi? Fa amaraha an tagtasila, sai manzo Allah mata umarni da ta rinka yin wanka, ta rinka yin wanka, ko kuma ta yi wanka, an tagtasil, ta yi wanka. Fa kanat tagtasilu li kulli salat, ita kuma ta kasance tana yin wanka kowane sallah, duk sallah ta yi wanka. Ku dawo da hankalinku a nan wurin. Manzo Allah sun ya ce da ita ta yi wanka, sai ta kasance tana yin wanka kowane sallah. Mun gane? Manzo Allah bai ce mata kowane sallah ta yi wanka ba, sai dai akwai ruwayar da ta nuna manzo Allah ya ce ta jinkirta azhar, lokacin la'asar in ta yi ta yi wanka ɗaya, sai ta haɗa azhar da la'asar. Ta jinkirta magariba, lokacin isha in yayi sai ta yi wanka ɗaya, sai ta haɗa magariba da isha'i. Asuba in ta yi wanka ta yi. Mun gane? Wannan shine manzo Allah ce a ajaba amrayya ilai, ya fi soyuwa a wajena. Saboda haka idan mace na jinin ciwo ba lokacin da yake karewa, abin da za ta yi na farko ta lura da kwanakin da take al'ada. Yanzu kwanakin suna karewa, ranar za su kare sai ta yi wanka. In ta yi wanka sai ta yi sallanta. Za ta iya haɗa salloli guda biyu ta yi wanka ɗaya, ko kuma kowace sallah ta yi mata tsarki, ta yi mata alwala. Muna ganewa? Wannan littafin da ke nan gabana shi zan karanta muku a yau. Ƙilan ba sani ba in mun samu dama mu yi karatu. Wannan littafin gashi, Sahihu Fiqh Sunna ne na Abu Malik, Allah ya ji kansa gafara. Littafi ne da aka yi ma fiqh sunna aiki. Duk hadisi malam ya ɗauko, ya yi magana, ya faɗi maganganun malamai a kai, ya ɗauko fiqh sunna aiki. Bolin guda huɗu ne, ma'ana littattafai ne mujalladi guda huɗu. Wannan yana ganin shi ne na farko wanda ke bayani akan al'ada. To malam ya ka abubuwa, zan karanto wasu, wanda ya kiyaye ko ya rubuta ko ta rubuta ko ya rikodin zai amfana, wanda kuma kawai ke ta kallon baki na bai san abin da ake yi ba, to kuma karatu na gaban shi kenan. To malam ya ce ina sai in ɗauko wasu abubuwa waɗanda suke da fa'idodi. Na farko, zuwan al'ada da kuma wuce al'ada, iqbalul haidi ko muhid wa idbari. Malam ya ce yu'rafu iqbalul haidi bidaffati min ad-dami fi waqtin inkal al-haidi, wa huwa dam al-aswad thaqif ko thakhil mumtin. Malam ya ce ana gane zuwan al'ada ko wucewan al'ada ta hanyar zuwan jini wanda yake tunkuɗa idan zai zo, kuma jini ne baƙi, sannan kuma yana da wari. Jini ne baƙi wanda yake wari. Shin ma hukumu sufrati wal qudrati ba'da tuhuri min al haidi? Menene jini yellow bayan an samu tsarki sai ga wani jini ya zo? Malam ya ce as-sufratu wal qudrati ko antan jini, huwa al-ma'u alladhi tarahu al-mar'atu, shine jinin da mace take ganin sa a lokacin da al'adan ta ya yanke. Wa hadha idza ra'atuhu al-mar'a, wannan jinin yalon jini ko ruwa anta, idan mace ta gan shi ba'dan qita'id dam, bayan al'adanta ta yanke, Aw ba'd jufuf, ko bayan bushewan gaba, domin daga cikin abu yadda ake gane cewa al'ada ta yanke ma mace, tana gabanta na bushewa, ko ruwa ya fito, ko wani jini mai kama da anta anta ko ƙasa ƙasa. To da zaran ya zo, to mace ta lura da kyau al'adanta ta zo, ko kuma ta samu auduga ta sanya almiski fari a ciki ta sa a gabanta. In audugar ta fito da jini, to al'adar ta bai yanke ba. In ya fito ya bushe, to shiken ta samu tsarki. To saboda haka idan mace har ta ga wannan jinin, yalon jini, ko kuma ta gan shi anta anta, to wannan yana nuna cewar al'adar ta yanke, domin akwai hadisi na Ummi Atiyya, hadisi ne ingantacce, ta ce kunna la na'uddu al-qudra was-sufra ba'da tuhur shay'an. Mu ba ma lissafin jini, wannan jinin da ke anta ko yalon jini bayan tsarki, ba ma lissafin sa akan komai. Malamai suka ce idza istamarra ad-damu bil mar'a, malai ya ce me hukunci idan mace jinin ta ya zarce akthar min adatiha, fiye da kwanakin da take al'ada? Da tana kwana 3, yanzu sai aka waye gari ta ƙara samun kwana 2, ya zama kwana nawa? 5. Ko tana kwana 5 sai ga ƙarin kwana 2 ko kwana 1, ya za ta yi? Ya wuce min adatiha, ma za ta fa'al, me za ta yi? Fa masalan, malice misali, idza kanat al mar'atu tahid adata ko iddata sittata ayyamin kullu shahr, ita wannan matar ta saba duk wata tana yin al'ada kwana 6. Fa zadat fi shahri, sai ya ƙara a cikin wani wata, wa asbahat 7, sai waye gari jininta na kwana 7, aw 8 ko kwana 8, aw 10 ko kwana 10, ma za ta sana'u, ya za ta yi? Wannan karatun fa wallahi kowa ya kiyaye shi. Wata rana kana ganin ɗalibi ke sai an kwaro maka islamiyya, ya za ka yi? Ko matarka ta sa ta kayi aure, yanzu matarka ta tambaye ka, sai ka ce bari ka tambaye malam. Ballantana mace ke ce min babu aula ki samu wannan karatun, ya zaki? Malam ya ce fa naqulu, za mu faɗa a nan wurin, hadhihi almar'a, ita wannan matar, la yakhlu halaha min amrayni, al'amarin ta bai wuce ɗaya daga cikin wannan al'amarin guda biyu ba, ɗayan biyu. Na farko, an takuna mimman tastati'u tamyiz ad-dam al-haidi an ghairihi. Na farko dole ne ta kasance kilan tana cikin matan da suke bambanta jinin al'ada da wani jini wanda ba al'ada ba. To kaga ya samu wannan da sauƙi, ita tana iya bambanta jinin al'ada da wani jini. Fa hadhihi, wannan, tanzuru ila hadha dam, ta lura da wannan jinin, ta kalle shi da kyau. Fa in kana launuhu wa ra'ihatuhu, in dai kalan shi da warin shi, wa tabi'atuhu, da tabi'ansa, ka halin damil haidi, kamar jinin al'ada ne. Yawwa, ta gan shi kalan, warinsa, tabi'ansa, ma'ana baki ko jajawur ko wani abu, baki kirin, ko kuma a'a yana da wari na al'adan ta saba, ko kuma tunkuɗin shi, zubowansa, zubansa irin zuban jinin al'ada ne. Fa innaha tabqa mumtani'atan min as-salati was-siyami wal-jima'i kama kanat, za ta tsaya ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba, mijinta ba zai take ta ba kamar take yi a da. Li'annahu la yujadu haddul mu'ayyan, domin babu wani iyaka, adadi mu'ayyani da aka ayyana littawqitul haid, na lokacin al'ada. Kuna ganewa? Yanzu an ce maka al'ada kwano aka ake ce baka sani ba, ba lokaci ƙayyadaddin lokacin al'ada. Wata na iya kwana 1, wata na iya kwana 3, wata ta yi kwana 2, wata ta yi 10. Babu adadi ƙayyadadde kamar yadda ya gabata a baya. Wa in wajadtuhu mukhalifan li damil haidi, amma in ta same shi ya sa a jinin al'ada, fa innaha taghtasil, sai ta yi wanka, wa tusalli, ta sallah. Wannan ita ce ta farko, wadda take ta saba kuma tana gane bambanci tsakanin jinin al'ada da wanda ba na al'ada ba. Ta biyu, amma idza kanat mimman la tastati'u tamyiz ad-dam, amma in tana cikin matan da ba ta iya gane bambancin jini, wa hadha mawjudun fi ba'd an-nisa, ana iya samun wasu mata ba san bambancin jinin al'ada da wani jini wanda ba al'ada ba, ruwanta. Ana iya samun cikin mata, in jimala. Fa innaha tabqa, za ta zauna ne, La tusalli, ba ta sallah ba, wala tusum, ba ta azumi ba, wala ya'tiha zawjuha, mijinta bai zo zai kwanciya aure da ita ba, hatta tatahur, sai ta yi tsarki. Li'annahu laysa hunaka haddun akthar haidi, babu wani haddi, iyaka na kwanakin al'ada. Saboda ita wannan ba za ta iya bambanta tsakanin jinin al'ada ba da wani jini wanda ba al'ada ba. To haka za ta zauna sai ta ga ƙarshen shi, domin babu adadi na kwanaki. Sai dai kuma in ta ga abin ya wuce, ta tambayi wasu mata, ni fa jini na ya tsaya, sai ita a tambaye ta wani irin ke gani. A'a, da wanda ya fara zuwa kwana kaza baki kiran ne, yanzu wani ya canza min daga kalan da na san shi, to yanzu kaga ya kuma jinin istihala. Kun gane? Yawwa. To shi yasa wannan karatuka da ake yi ya kamata iyaye mata sun san da su. Kuma yarinya ke ta taso shekara 10 sha kaza, kin fara karantar da ita wannan abubuwan, ba kunya a cikin wannan al'amarin. Kun gane? Dole yake ki sanar da ita, ke ma ki tsaya ki natsu. Yawwa. Kaga yanzu wa'annan abubuwan da ake faɗa, in ba mai zuwa makaranta wa zai gane? Allah kyauta. Abu na biyu, na uku kai, idza kana damu fi ayyamil iddati shahriyyati ya'ti yawmaini masalan. Idan jini ya kasance yana zuwa wasu lokuta, wani lokaci zo kwana 2, thumma yanqati, sai ya yanke. Ana iya samun wannan cikin mata ko? Ta yi kwana 2 sai yanke. Thumma yanqati fi thalithati, sai ya zo kuma cikin kwana na uku. Thumma ya'ti fi rabi'a, ya yanke kwana na uku, ta yi kwana ɗaya, biyu tana al'ada, kwana na uku sai jini ya ɗauke. Can kuma sai ya zo cikin kwana na huɗu, wa haka za haka dai. Wanda zaka ji mata suna cewa yana musu jini na musu wasa. To ya zaki da jini na miki wasa? To ga abin da malam ya ce, fasawab, abin da ke daidai, an inqita'i dami fil ayyam al haid al ma'rufati ya'uddu haidan. Yankewan jinin al'ada a cikin kwanakin da aka sani, kin san kwana 3 kike yi, sai kwana ɗaya sai yanke, ya'uddu ma'rufa, ana ya'uddu fi ayyam al haid ma'rufa, kwanakin da aka sani, ba'd al haidan, bayan al'ada, wala ibratan bin kita'i dami, ba a lura cewa ai ya yanke. Kin saba kwana 3 kike sai yanke, yanzu ai ba sauran kwana ɗaya, to ba ruwanki da lura da cewa ya yanke. Wa innamal ibratu bi ru'yatil alamati at-tahuri wa hiya, abinda ake so ki gane shine ki san alamun samun tsarki, ba alamun, ba wai ɗauke jinin ba, tsayawar jini, a alamun samun tsarki. Kar ki damu da kwanakin da kike yi, ke ki lura da alamun samun tsarki. Wa hiya su ne alqassatul bayda, ana iya samun farin ruwa ya zo, farin ruwa allati ta'rifu nisa, wanda mata suke ganewa, ke kin sani. To in dai ya zo, ko kuma bushewan gaba ya zo, ko kuma ta sa auduga a jikinta, a cikin aurenta ta sa auduga ta fito da shi farafal ba jini, ya nuna cewar al'ada ta tsaya. To yanzu ba ki lura da kwanakin, yanzu lura me za ki lura da shi? Al'annan jinin ya tsaya, alamun da ke nuna jini ya tsaya gashi ya bayyana. To yanzu me za ta yi? Sai ta yi wanka ta ci gaba da ibadarta. Kun gane? Kuna tare da ni? Hankuri za ku yi karatun nan fa, saboda mu san abin da muke. Na huɗu, hal tahidal hamil, shin mai juna biyu na iya yin al'ada? Ana iya samun mai ciki ta yi jinin al'ada? Malam ya ce lil ulama'i fi hadha wajhani, malamai a nan suna da fuska guda biyu. Fa dhahaba aktharu ulama ila anna al hamila la tahid. Da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewar mai ciki ba ta al'ada. Wastadallu bi hadithi Abi Sa'id al-Khudri, sun kafa dalili hadisin Abu Sa'id al-Khudri, la tu'ta hamilan hatta tad'u, kar ku kwanta da wata mai ciki sai ta haihu, wala ghayra hamilan hatta tahida haida. Wannan ana magana ne da fursunoni da aka kamo, haka wadda ba mai juna biyu har sai ta yi al'ada. Faqalu, suka ce in istibra a'immata i'tibarul bil haidi litahaqquqil bi ru'yati bi bara'atul rahim. Abin da yasa aka ce sai an tabbatar da juna biyu ko kuma al'ada, domin a tabbatar da wannan mai sunan shi mahaifanta ba komai. Ma'ana fursunonin yaƙi da aka kamo wayanda suke bayi, manzo Allah ce kada a kusanci mai juna biyu, kada kuma a kusanci mai al'ada, domin a tabbatar da ba ta da komai. Falau kanat al-hamil tahid, suka ce da mai al'ada na al'ada, da mai juna biyu ke tana al'ada, lam tamut lan tatimma albara'atu bil haid, da ba za a lura da barranta ta hanyar al'ada ba. To.
Amma wannan hadisin kuma daban ne. Wa dhahaba ba'dhum, wasu malamai suka ce, minhum, daga cikin malaman Imam Shafi'i, yace annal hamila tahid, mai juna biyu ana iya samun ta yi mi ta samu al'ada, ana iya samu. Wasawab fi hadha, ma da yace abinda a daidai an ya yuqalu, za a ce innal aslal wal qa'idatil amma, asali da kuma ka'ida ga mammiya, al ghaliya annal al ghaliba kai annal hamila la tahid, mai juna biyu ba ta yin al'ada, lakin sai dai qad tashazza imra'ata, ana iya samun shaz, wasu keɓantattu, wayansu za a lissafa cikin mata su zo suna mi jinin al'ada cikin mata mai masu juna biyu. To, mun gama da wannan. Eh, sun tafi. Eh, wannan mun san shi. Ga wasu fa'ida mala ya kama gana akan sallah ne, mun sani. Idan halatul mar'a, idan mace na al'ada, qubayl al-asr, dab da al'asr, masalan misali, walam takun sallatu dhuhr, al'ada ta zo mata dab da la'asar, tana can tana ta shagalinta, kan ta an karga lokacin la'asar al'ada ta zo kuma ta sallar azhar ba. Fa hal yalzimuha qada'u dhuhuri idza tahurat? Shin dole ne sai ta ranka azhar in ta samu sarki? Idza atal mar'atu al-haid haidi qubayl al-asr, idan mace al'ada ta zo mata dab da la'asar, masalan misali, walam tusalli al-dhuhra, sai bata samu ta sallar azhar ba kafin la'asar din, dama can bata yi la'asar ba, dab da la'asar ta ɗauki buta ta ga jini, ta je ta sallar azhar sai ga jini. Yanzu qubayl al-asr kenan, dab da la'asar jinin al'ada ya zo mata me? Yanzu kin ga an ce miki dab da la'asar, ba ana nufin wai la'asar kaɗai ba, dab da magariba sai ga al'ada, ko kuma dab da isha'i ba ta yi la'asar magariba ba sai ga al'ada. To ya za ta yi? Alaikum salam. An ce kubaili kusa, a ba za a samu ci ba, kusa da magariba ne, kusa da la'asar. Fa idza tahurat, in ta samu tsarki, fa innaha taqdi tilka salati allati wajabat alaiha qabla al-idda, wajibi ne ta ranka wannan sallan da ta wajiba a gare ta kafin al'ada ta zo mata. Wa hiya dhuhuru, ita ce sallar azhar, sai ta ranka ta. Ka gane, la'asar lokacin ta bai yi ba sai ga al'ada, amma ba ta yi azhar ba, to sai ta ranka azhar idan ta samu tsarki. Isha'i lokacin ta bai yi ba, amma ba ta yi magariba ba sai ga al'ada, sai ta ranka wannan magariba idan ta samu tsarki. Ba ta yi isha'i ba ta kwanta, ta tashi kafin a yi asubahi sai gashi kuma al'ada ta zo, in ta samu tsarki ta samu, sai ta ranka wannan mi sallar isha'i. Kun gane karatu? Kuna ganewa? To mu je. Sai ma ce wahiyar zuhur inda jamhur, wajen jamhur malamai, faqad thabata as-salatu fi haqiqa haqqiha, sallah ta tabbata gare ta a cikin haƙƙinta, wa lazamaha an taqdiha, dole ne an lizinta su ta ranka wannan sallah. Ma dama qad dakhala waqtiha wa hiya tahur, mutakaddi tsarki wannan lokacin ta ya shiga, shine ta da tsarki, ma'ana ko da lokacin ta ya shiga wannan sallar tana da mi tsarki, ko da za ta shiga da tsarkinta, amma kafin ta yi sallar azahar din ba ta yi ba, ta yi sakaci, dab da la'asar sai ga al'ada ta zo kuma ta yi azahar ba, sai ta ranka wannan azahar in ta samu tsarki, tunda lokacin ta ya riga ya same ta. Kun gane karatu? Yawwa. Kamar da Allah ce inna salata kanat almu'minina kitaban mawquta. To ga wani kuma, idza tahuratul haidi qabila al-asr, idan mai al'ada ta samu tsarki dab da la'asar, sai gashi ta samu tsarki, al'ada ta doki, falam maktasalat dakhala waqt al-asr, kafin ta yi wanka ko tana yin wanka lokacin da asar ya shigo, fa hal yalzimuha an tusalli adh-dhuhra? Shin wajibi ne ta sallar azhar? Kun gane karatu? Mace ta samu tsarki daga al'adanta dab da la'asar, ba ta yi ba lokacin la'asar bai yi ba, kan ta yi wanka sai la'asar ta shigo, shin za ta ranka azhar? Fal wajibu an yalzamaha, annahu yalzamuha idza tahurat min haidin aw nifas, wajibi ne idan ta samu tsarki daga jinin al'ada ko jinin biki, qabla ghurubi shamsi, kafin rana ta faɗi, an tusalli dhuhra, ta salli azhar, wal asr, da al'asr, min hadha al yawm, na wannan yinin. Kuna tare da ni?
Yanzu mace nawa ne wanda suke jinin biki ma suke lura da wannan al'amarin? Kuma wallahi ana bin sallah. Allah sai ta ranka ta. In dai kin yi sakaci irin wannan shekaru da shekaru, sai kin ranka, har sai kin yi abin da zaki ce to yanzu ne ina da nutsuwa na ranka, zuciyanki kin biya bashi ƙwarai, sai an yi. Shi sanya dole ne a rinka zuwa makaranta fa. Kai ka je, 'ya'yanka su je, matanka su je. Baka kyauta matarka ba sai ta je tana neman maka kuɗi, kamar yanzu yadda muke yanzu, kai ka je neman kuɗi, ta ma ta je neman kuɗi. Ta san office, ta san hanyar office, ta san ta je ko ina, ta sa turare da ɗan gyalenta ta fita zuwa office, amma ba ta san hukunce hukuncen irin waɗannan da ake magana ba. Ba kai mata adalci, ba ka kyauta mata. Allah ya cewa ku anfusakum wa ahlikum nara. Abdullahi Abbas ce allimu anfusakum wa ahlikum. Ka karantar da kanka, ka je kasuwa ka dawo karatu, kafin ka je kasuwa da asuba makaranta, ita ma ta je, ƴaƴanka su je, domin a samu tsira. Kuna ganewa? To sai mala ya ce dole ne ta yi. Ina ne ma nake? Ku yi hankuri da Allah. Ya ce wajaba idza tahurat al-ha'id qabila al-asr masalan, shi muka yi ko? Yace fal wajib annahu yalzimuha idza tahurat min haidin aw nifas, idan ta samu tsarki daga al'ada ko jinin biki, qabla ghurubi shams, kafin rana ta faɗi, an tusalli dhuhra wal asr, ta sallar azhar da asr min hadha al-yawm, na wannan yin. Domin mi? Ai lokacin da al'ada ta ɗauke mata akwai sauran lokacin azhar, kuma dama da azhar da asr lokacin su ɗaya ne. Wa kadhalika idza tahurat qabla tulu' al-fajr, haka idan ta samu tsarki kafin alfijir keto. Mata kuna tare da ni ko kuma kuna abin nan? Ta samu tsarki kafin alfijiri ya keto, lazimaha an tusalli al-maghrib wal isha, dole ne ta ranka sallar magriba da isha'i. Mace ce take al'ada, ta kwanta kan ta tashi kamar yanzu wannan lokacin ƙarfe 5:10 alfijir ke keto a cikin garin Mina. Ta tashi ƙarfe 5 sai ta samu tsarki, to sai ta ranka magariba, ta ranka isha'i, in ji malam. Saboda mi? Min hadha laila, na wannan daren, li'anna alwaqt as-salati thaniya, domin lokacin sallah na biyu waqtul lis-salati al-ula, daidai yake da sallar da lokacin sallah na farko fi halatul ko uzuri. Magariba da isha'i lokacin su ayin da uzuri lokacin su ɗaya ne. Saka za ta ranka magariba, za ta ranka isha'i, domin alfijir bai keto ba. Antum ma'i? Kuna tare da ni? Na'am. Amin.
Mana kasancewa ƙarfe 5:10 alfijir ke fitowa.
Na'am.
Ga shi ba ta yi wanka ba, za ta yi wanka.
Eh, za ta yi wanka wannan.
Ga kuma sallar maghrib.
Eh, ga asuba. Eh, ya yanzu a ce dole cikin minti 10 ne za ta yi ba. Yanzu dai ta yi wanka, ta yi magariba, ta yi isha'i. Ko da rana za ta dago ba na abu. Ba a ce, ah, to ai ba a ce kafin alfijir za ki kito za ta yi sallan ba. Yanzu dai ta san dai sallah na kanta. Ita yanzu uzuri ne ita. Ka gane?
Wai lokacin kafin maghrib zai kafin ta gama isha.
Ba a ce wai kafin ta gama sallah in alfijir ya fito kar ta yi sallah ba. Sallar dama tana kanta, ai nauyi ne, bashi ne. Yanzu idan ina bin ka bashi, kace za ka bani, nace ina bin ka bashi, kace gobe zan biya, gobe zan biya, sai gobe yini na karewa rana ta faɗi, kace malam ba zan biya ba, ai za ka biya da abuna. To shine ba wani magana wai lokacin kafin ta ce ta yi wanka. Yawwa, kun gane karatun? Ai yanzu uzuri ne, ka gane? Yawwa. Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, Allah shi kan malam da gafara, a cikin fatawa mujallali na 2 shafi na 334: ولهذا كان مذهب الجمهور العلماء, wannan shine mazhabi na jamhurul ulama, ka Malikun, kama Imam Malik da Imam Shafi da Imam Ahmad bin Hanbal, idan tahurat ha'id, idan mai al'ada ta samu tsarki, fi akhir an-nahari, a ƙarshen yini, sallatu dhuhr wal asr jam'an, za ta yi jami'an, kai za ta yi sallar azhar da asr gabaki ɗaya. Wa idza tahurat fi akhir al-layl, idan ta samu tsarki a ƙarshen dare, sallatul maghrib wal isha, za ta sallar magriba da isha'i jami'an dukansu, kama naqala dhalika an Abdurrahman ibn Auf, kamar yadda aka samu daga sahabi Abdurrahman dan Auf, Allah ya kara masa yadda. Kuna ji? Yanzu in zo ni tambaya, akwai mai zuwa bani amsa? Wasu dai kawai dai suna dai kallo na kawai. Wasu na gansu littafi kilan rubuta suke, kilan ma ba ma rubuta suke, dan malam za a ce malam da yana gani na. Haka kuma Abu Huraira, haka Abdullahi dan Abbas, duk sun tafi akan wannan fatawar.
Jigajigan sahabbai ne, Abdurrahman dan Auf, Abu Huraira da wa Abdullah dan Abbas. Sannan cikin malamai Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal duk sun tafi akan cewa idan mace ta samu tsarki ƙarshen yini za ta yi azahar la'asar, in ta samu tsarki ƙarshen dare za ta yi magariba da isha'i. Li'anna al-waqt al-mushtariqu bayna salatayn fi hal al-udhr, domin lokacin wannan sallolin yana haɗe ne a cikin uzuri in akwai uzuri. Fa idza tahurat fi akhir an-nahar, in ta samu tsarki ƙarshen yini, fa waqtu adh-dhuhru baqin, ai ƙarshen sallar azhar na nan, fa tusalliya qabla al-asr, zati azhar kafin al-asr. Wa idza tahurat fi akhir al-layl, idan ta samu tsarki ƙarshen dare, fa waqtu al-maghrib baqin, lokacin magriba yana nan, fi halil udhr, a halin uzuri, fa tusalliyaha qabla isha, zati sallar magriba kafin isha. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sanin ijmala. Na'am, sai kana son kai magana? Na'am, bismillah, bismillah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Magana da ke son yi, kamar wasu mata da aka cewa wasu suna yin kwana 6, kwana 7. To wanda ya so kwana 5, ya yi kwana 5 ya ɗauke. Ya ɗan lokaci sai ya je sallah. Yana gama sallah kuma ya dawo.
Ai shi kenan, bai tafi ba dama. Abinda wai mace ce take kwana 7, sai kwana 5 sai ɗauke, bayan ya ɗauke sai wanka sai ya dawo, kilan bata gane cewa bai ɗauke ba. Akwai abin da mun faɗa yanzu, ko bushewan gaba, ko fitan farin ruwa, ko ta sa auduga a cikin jikinta, a cikin farjinta, in ya fito fari ba komai to, ko ta shiga cikin baho, ta sa ruwa cikin baho sai ta shiga, in ta ga ruwa ya fito yellow, ta ga ruwan ya canza ya koma yellow, ta tsarkaka, ba jini ba ne. Haka ya kamata. To idan kuma ta yi duk da haka kuma sai ya dawo, shikenan. Yanzu in ta ga dai bushewa wannan, ta ga ɗaukewa na tsarki, ta samu tsarki, kawai ta yi ibadanta. In ya dawo sai ta yanke, shikenan. Amma sai ta tabbatar da wancan alamu na ɗaukewan jinin ya bayyana a gare ta. To mu je. Mala ya ce asiyam wa qad aqada al-ijma' ala wannan, mun san da wannan cewa mace mai al'ada ba ta yin azumi. Fa'ida: idan tahurat al-ha'id qabla al-fajr, mai al'ada sai ta samu tsarki kafin alfijir, walam tagsil, sai ba ta wanka ba, fa hal tasumu, za ta yi azumi? Kuna tare da ni? Mace ce al'ada ya ɗauke mata kafin alfijiri, sai ba ta yi wanka ba, shin za ta yi azumi? Fal jawab, abinda a amsa, annal ha'id idza tahurat qabla al-fajr wa nawat siyam sahha sawmaha. Idan mai al'ada ta ɗauke mata kafin alfijiri sai ta yi niyyar azumi, azumin ta ya inganta. Wala yatawaqqafu sihhatu siyami ala al-ghusl bi khilafi as-salah. Wai shi azumi bai da alaka da wanka, ba kamar sallah bace. Wa huwa al-jamhur, wannan shine magana qaulul jamhur. Ai shi azumi bai da alaka da wanka. Saka mace ta samu tsarki dab da alfijiri, in akwai dama ta ci abinci, ta ci abinci. In ba dama ta miƙe da azumi. Ba su da alaka, ba sallah bane. Mun gane, ba sallah bane. Yau kamar a ce yanzu misali akwai wata kiran a waya, yarinya ce irin yan aiki na ashe ta fara al'ada ba sani ba. Ta fara al'ada kuma sannan tana azumi, ba ta yi wanka ba. Ta yi kwanaki tana azumi, ba ta san ma da ake wanka ba. Yanzu bai hukunci azumin ta? Azumin ta nan, azumin ta nan, tun da al'ada ta ɗauke, jinin al'ada ya ɗauke. Da jinin al'ada ya ɗauke, ba ta san ya ɗauke ta yi wanka ko na abu, a'a, kawai ta ci gaba da ibadata har ta yi al'ada ta gama, ba wanda ya sani, uwar gidanta ba ta sani ba. To yanzu azumin da ta yi yana nan, sallah dai za a yi itibari da ita, domin sallah sai da tsarki. Kun gane karatu? Allah ya sa mu dace. In ci gaba. Malam ya ce, ku yi hankuri da Allah, ina duba wurin ne. Na'am. Sai ce idza tahuratul ha'id qabla al-ghurub shams, idan mai al'ada ta samu tsarki kafin faɗuwar rana, fa hal tusumu baqin nahar? Misali ƙarfe 2 na rana sai ta samu tsarki, sin za ta yi azumi sauran kwanaki? A ce ta kama baki. Ƙarfe 10 na safe al'ada ta tsaya, za ta cika sauran yini ne ta yi azumi? Shi ma ke tambaya. Fal wajibu, abinda a wajibi, la yalzimaha, ba wanda ya dora mata.
An tamsik, a ce ta kame baqiyatin nahar, sauran yini, ba wanda ya ce ta kame baki. Fa hiya qad aftarat, za ta ci abincinta fi awwalihi, a farkon, wa tastaqdi yawmaha, ta ranka wannan yinin da sai ta ranka shi. Ba wanda ya zama ta mace cewa idan mace ta samu tsarki da rana wai kada ta ci abinci ta kayan baki, ba alizanta mata ba daga Annabi Muhammad bin sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya zo cewa wannan malik ce fa an Ibn Jurayj, ya zo daga Ibn Jurayj kala ce qultu li Ata, na ce da Ata ibn Malik, al mar'atu tusbihu ha'idan, mace ta waye gari tana al'ada, thumma tahura, sai ta samu tsarki fi ba'd an-nahar, wani ɓangare na yini ko da rana ko wani abu, atatimmuhu, za ta cika azumin? Qala ce la, hiya qadiya, za ta ranka wannan yinin. Ba wanda ya ce ta zo ta abin nan, za ta ranka shi. Sai malam ya ce tambayoyi ne da ba da amsa, shi yasa nake tsallake wasu. Malam ya ce umurin la ba'asa bi halil ha'idi, wasu al'amuran da babu laifi mai al'ada ta yi, wasu abubuwa wanda ba laifi mai al'ada ta yi su. Kafe nawa ne yanzu? Na'am. Sai ce zikirullahi wa qira'atul Qur'an, ambatan Allah da karatun Alqur'ani. Ka sa akwai saɓani, shi mai al'ada na yi karatun Alqur'ani? Mala ya ce ya gabata a baya cewa annahu yajuzu lil ha'id, ya halasta ga mai al'ada. Dan Allah ai mayar magana. Wal junub, da mai janaba, ala rajih, akan abin da ya fi rinjaye. Wa huwa mazhab Abu Hanifa wal mashhur min mazhab Shafi'i, shine mafi mazhaba ta Imam Abu Hanifa da Imam Shafi'i da Imam Ahmad bin Hanbal. To ya halatta mai al'ada ta karanta Alqur'ani, ta yi qira'a, ta yi zikiri. Qala Ibn Hazm fil Muhalla, Ibn Hazm ya faɗa cikin Muhalla, wannan mujallal na farko, shafi na 77 da kuma 78: qira'atul Qur'ani was sujudi fihi wal mashal mushaf, karanta Alqur'ani da yin sujada a cikin karatu Alqur'ani da taɓa mushafin Alqur'ani, wa zikrullahi, da ambatan Allah ta'ala, af'alul khairi, khair aruka na alkhairi, mandubun ilaiha ma'jurun. Mun sani cewar ana ba da lada fa'iluha, duk wanda ya wannan. In ka ɗauki Alqur'ani akwai lada, in ka karanta Alqur'ani akwai lada, in ka yi zikiri akwai lada. Faman idda al-mani', wanda yake da'awar haramtawa, ya hana, fiha, a ciki, fi ba'd al-ahwal, a wani lokuta, ya ce wani lokaci haramun ne ka taba Alqur'ani, ya ce wani lokaci haramun ne ka yi karanta Alqur'ani ko ka yi zikiri. Wanda duk ke da'awar ɗaukar Alqur'ani ibada ce, karanta Alqur'ani ibada ce, zikirin Allah ibada ce, wanda ke da'awar cewar a wani lokaci an hana, kullifa an ya'ati bi burhan, an ɗora mai nauyi, dole ya kawo da hujja. Ina hadisi da ya hana? Kun gane karatu? Yawwa. Karanta Alkur'ani, zikirin, ɗauko Alkur'ani ka karanta mushaf, al'amura ne na alkhairi, al'amura ne na lada, ana ba da lada idan ka yi. Wanda yake da'awar cewar wani lokaci ba za a ɗauke su ba, za a karanta Alkur'ani saboda sai ya kawo dalili. In ji Ibn Hazm a cikin Almuhalla, mujallali na farko, shafi na 77 da kuma 78. Ni dai karanta kawai ne. To, na'am, wa alaikum salam.
Nace lallai ya halatta ga mace mai al'ada ta karanta.
Karanta muke malam ba kai muna karatu sai ka tambaye ni kuma ya halatta. Ai ka bari. Mashul mushaf, taba Alqur'ani, la na'lam dalilan sarihan. Malam yake cewa yanzu Abu Malik, Allah ji kansa gafara, sai fiqh sunna, shafi na 185, ya ce ba mu san dalili ba qarara, sarihan, qarara, yamna ha'idi, wanda ya hana mai al'ada, min mashil mushaf, akan ta taba Alqur'ani. Ba mu san dalili ba, inji Abu Malik. Kuna ta da ni akan mace mai al'ada ta taba Alqur'ani an hana ta, ba mu san dalili ba. Wa in kana aktharu ahlul ilmi, duk da cewa mafi yawancin malamai masu ilimi, qad dhahabu ila anna al-ha'ida la yajuzu laha an tamsaha al-mushaf, sun tafi akan cewa mai al'ada ba za ta taɓa Alqur'ani ba.
Wa qad taqaddama tahriri, malai ya gabatar da wannan bayani akan sa a baya. Qira'atul rajul alquran wa huwa, wannan mun za mu kai kan hadisi ba mu wuce wurin kawai. To yana ganin wannan kadai ya wadatar. Dukhulul masjid ya kamata shi ma mu karanta shi. Shiga masallaci, shi mai al'ada na shiga masallaci. Yanzu dai an gama magana cewa alqur'ani ko yawwa, wanda ya ce sai ka maka dalili, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Hadisin da ake cewa gashi za mu kanta. Mala ya ce wa fi hadha al-amr khilafan, saɓani ya faru akan shigan mace mai al'ada masallaci, khilafan wasi', saɓani mai faɗi, bainal ulama, tsakanin malamai. Wa qad taqaddama mufassal, shi ma gabata a baya. Kaje mala ya ce ya zo a cikin Sahih Bukhari fi mawdi'in wa minha raqab kaza kaza. Wal hasilu annana lam naqif, abin da ke kai malam ya ce Abu Malik, mu ba mu tsaya wuri ɗaya ba, ala dalilin sahih, ba mu samu wani dalili ingantacce ba, yamna'ul ha'ida, wanda ya hana mai al'ada, min dukhulil masjid, shiga masallaci. Ba fa ni na kashe zoman ba, rataya aka bani, karantawa nake, ba da gare ni ba ne. Wanda ya zagi sai zo shafi na 186 a cikin littafin Sayo Fiqh Sunna na Imam Malik, mana Sayo Fiqh Sunnati wa Adillatiha wa Tawdihu Madhhab al-A'imma, juz'i na farko, shafi na 186, in ji malam. Wala aslu ibahatin, wal aslu ibaha, malam ce abin da asali shine halas, hatta yujadul mani', sai mun samu abin da ya hana. Wa ma'a hada fa innal mar'ata la yazal yastakhir Allah fi hadha al mas'ala. Duk da haka malai ce mata ba za su gushe ba suna neman zaɓin Allah akan wannan matsala, su bi a hankali. Kaji malamai, yawwa, mata za su gushe ba suna neman zaɓin Allah akan shigar su masallaci, in ji malamai. Ashe kin ga in ma ya kama za a yi wani program ne a masallaci, ta kama dole, ko makaranta ce ba ku da wani wuri sai ajin masallaci, to ki ƙoƙari ki arwalla, domin masallaci yana da kima da daraja. Kaga wannan zai nuna maka ashe mu daina wasa da masallatanmu. Mace ta je wurin ɗaukar ilimi haka ana ta saɓani a kai. Kar kai wasa da masallaci. Mu zo muna game a masallaci, mu zo muna kallon fim a masallaci, mu zo muna surutu a masallaci, duk mun za sun ya hana. Masallaci wuri na alfarma, dole ne zai sa ka je masallaci ka kwana saboda larura, ko ka zo masallaci. So ake ma in mutum ya yi tafiya, in ya dawo ya tsaya masallaci raka'a biyu, domin nan ne mafi alkhairin gida. Ba gida kamar masallaci. Fi buyutin adina Allahu an turfa wa yuzkar fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijara. Kar ku yi wasa da masallatanku. Malin ya ce na ma nake shikenan, ina sai mun tsaya na wurin. Normal haidi ma zawjiha fi halafil wahid, mace ta kwanta tare da mijinta a cikin zane ɗaya ya halatta. Za mu karanta Allah kai mu yanzu mu tsaya nan wurin. In akwai mai tambaya tambaya. In Allah kai mu sati mai zuwa za mu magana cikin hadisin nan da manzo Allah sun san ke karatun Alkur'ani akan kishin gide akan cinye Aisha, Allah ya kara mata yadda. Na'am, alaikum assalam.
Malam, me hukuncin mace da take al'ada, ta ce ya ɗauke, sannan kuma alfijir ya kusa, ita ne za ta yi da azumi ko?
Ban ji ba.
Matan da take al'ada, sannan kuma watan azumi ya ɗauke kafin alfijir.
Kafin?
Kafin alfijir. Sai ya ɗauke. To za ta ci gaba da azumi?
Ha, ba a yi karatu ba ne? Ka ɓata wanka lokaci wallahi, baka lura da karatu. Malam wani sanar da kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Akwai kuma mai tambaya? Babu. Ubangiji Allah mana albarka a cikin daidai da muka karanta, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Ina ƙara jan hankalinmu akan karatu. Mutum bai zama mutum in bai karatu. In ka sauran wata waƙa da ake yi kafin a sa tafsirin Malam Abubakar Mahmud Gumi a gidan rediyon Kaduna, zai ce maka wanda bai da ilimi da shi da jaki ba san bambancin ba in ban da rashin bindi. Wanda duk bai karatu da shi da jaki ba bambanci. Ka rinka zuwa wurin karatu, mu rinka zuwa wurin karatu, manyan mu da ƙananan mu. Wallahi tallahi rayuwar duniya fa ba wata abu ce ba fa illa kawai ya jaraba a lokaci kaɗan. Za mu yi zaman kabari fa, za mu yi rayuwar kabari barzakhiyya, hayatul barzakhiyya tana da alaka da karatu fa, tana da alaka da ilimi fa. Allah ya mu ne ba dan saboda mu komai ba, dan ba dan saboda kawai na neman abinci ba. Ya halicce mu dan mu zo mu bauta masa. Bautan Allah sai da ilimi.
Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci mutane da aljanu face za su bauta min. Ta Allah kaɗai ta Allah kuma sai da ilimi. Saboda kowa ya ƙoƙari ya zo wurin karatu, ya rinka zuwa wurin karatu, ya rinka karatu, ka rinka karatu, matarka ta yi karatu, ƴaƴanka su yi karatu. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kurakuran mu, ya samu ga duniya lafiya. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله وارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في دورنا، اللهم آمنا في الوطن. اللهم من أرادنا وأراد بلادنا وسائر بلاد المسلمين بسوء فرد كيده عليه، واجعل تدبيره في تدبيره يا رب العالمين. اللهم ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء والأدواء. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء والأدواء. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء والأدواء برحمتك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كله، دقه وجله، أوله وآخره، علانيته وسره، برحمتك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لجميع الموتى المسلمين في كل مكان الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم إن كانوا محسنا فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئا فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تضلنا بعدهم برحمتك يا رب العالمين. اللهم اهدنا واجعلنا هادي مهديون. اللهم اهدنا واجعلنا هادي مهديون. اللهم اهدنا واجعلنا هادي مهديون برحمتك يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.